Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Sheikh Dr. Shatima Al-Miskin ya fasa wani ƙwai mai wari inda ya tona asiri yacca manya-manyan malaman Wahabiyya, Salafiya, Izala suke gina hujja da hadisi maudu'i, wato hadisin ƙarya wanda gaba ɗaya ƙarya ne, babu shi kwata-kwata, amma sai su gina hujja, su kafa hujja da wannan hadisin don cimma wata manufa tasu. Wanda kuma ɓangare guda sai ka ji suna cewa hadisi a amfani da hadisi da'ifin haramun ne, ba za su yadda a yi amfani da hadisi da'ifi ba idan wasu wani ɓangaren sun yi amfani da shi. Wanda hadisi da'ifi ba yana nufin hadisin ƙarya ba ne babu shi ba, a'a, kawai yana nufin hadisin yana da ɗan rauni, ba shi da ƙarfi sosai. Wanda yana da rauni ba yana nufin a'a ba ƙarya ba ne, ba hadisin ƙarya ba ne ba, a'a. Amma su sai su ce ba za a yi amfani da wannan hadisin ba, amma ga shi su suna kafa hujja da hadisi ma wanda yake na ƙarya ne. Ku kasance da mu a tashar nan ta Tazkiya TV yanzu don jin yacca Sheikh Dr. Shatima Al-Miskin ya tona wannan asiri, ya fasa wannan ƙwai tun daga kan babban babban shehin Izala, shehun Wahabiyya Izala, Ibn Taymiyya. A yi sauraro lafiya.
Su wayanda suke cewa istawa bi ma'ana istakarra, kamar su 'yan izalan da muke tare da su, ai suna ce Allah yana zaune akan al'arshi. To Ibnu Hajar ya ce babu shakka kafirci ne wannan. Al-Imam Al-Qurtubi ya ce babu shakka wannan kafirci ne. Har ma shi malamin su da ya koyar da su hakan shine Ibnu Taymiyya, duk da cewa yana da maganganu masu kyau, a nan dai bai bar Allah ba, ya nemo ma Allah abokin tarayya ta gurare da dama. A nan dai shi Ibn Taymiyya har kafa hujja yake yi da hadisai maudu'ai a babin sifati. Hadisai ba maudu'ai, in ka shigo cikin Majmu'ul Fatawa, hadisi na Anas ibn Malik radiyallahu anhu, hadisin nan yana cewa inna Allah idza arada an yanzila an arshihi nazala bi zatihi. Sai shi Ibn Taymiyyah fa da kansa yake cewa fa hadha alhadisu da'afahu al-huffaz, malamai muhaddisun huffazai sun raunana hadisi, hatta ma Ibn al-Jauzi ya rawaici hadisin nan a cikin mawdu'at, ƙarairayi da ake wa ma'aiki. Amma duk da haka me ya ce wai? Yace wai yanzilu ɗin nan ma'anahu sahihun wa ana uqirru bihi. Hadisin nan duk da cewa ƙarya ne aka yi wa ma'aiki, amma ma'anarsa yana da kyau, shi yasa ni na ɗauke shi. Duk abin da fa zai nuna tajisimi shi ya ɗauka shi kawai, da'ifi ne ko sahihi ne. Alhali kuma ba su yadda mu ɗauka hadisan fada'ilul amal ba. Ma'ana ka yawaita nafila a daren kaza, ka yawaita nafila, wannan ai fada'ilul amal bai shafi akida ba. Akan wannan fa sai su ce maka dan bid'a, su akan wancan fa wai su ce wa kansu su ahlus sunna. Ku ga irin rainin hankali, ƙarshen rainin hankali. Ka tabbata akan akida da ta ginu akan hadisi maudu'i, kuma ka kira sunanka da ahlus sunna. Wayannan mutane sun dogara da hadisi da'ifi wanda yake ba da bayanin fada'ilul a'mal, a kuma tare da cewa ijma'in malaman hadisi, wa qad ittafaqa al-ulama ala jawazi al-amal bil hadisi ad-da'if fi fada'il al-a'mal wa in lam yashtadda da'fu. A tare da hakan su tabbatu akan hadisi da'ifi dan ya shirye su zuwa fada'ilul a'mal. Kai fa ka je ka ɗauki a babi ko in ce mas'ala ta akida, Hadisi ma fa ba da'ifi ba, hadisi maudu'i. Kun san hadisai nawa suka kasu? Da'ifi, matruki, mu'dal, matruk, mudarraj, mudabbaj, munqati, mu'dal, mukhtalaf, mu'talaf, Mashhur, aziz, gharib, Munkar, musnad, musalsal, mukhtalaf.
La ilaha illallah. Ƙwarai kuwa.
Wa'annan duk hadisan nan dukkan su zaka iya amfani da su a babin fadail a'mal.
Ai ba su san su ba.
Banda maudu'i.
Ƙwarai kuwa.
Amma fa a babin fadailul a'mal, hadisi da'ifi ka ɗauka kai aiki da shi a ce maka ɗan biɗa. To su fa su koma ga maudu'i. Maudu'i, kun san hadisi maudu'i? Hadisi maudu'i an ce kawai zahirin ƙarya ne aka yi wa ma'aiki. Mai yin mafa yana da gida a cikin wuta. Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Suna sane da hakan fa, amma ba ma a mas'ala ta fada'ilul a'mal ba, kai tsaye su je kan aqida su ɗauki hadisi ba ma da'ifi ba, maudu'i, su yi istidlali da su, su ce wa ma'anahu sahih wa ana uqirru bihi wa kad yakunu al-lafzu ghayra marfu'in wa kad yakunu Ibn Taymiyyah ya ce wa kad yakunu al-ma'na sahihan. Dole zai wani lokacin zai kasance ma'anar hadisi sahihi ne, walakin al-lafza wa in kana al-lafzu laysa, wa in kana al-lafzu nafsuhu laysa bi ma'surin, ko da ma'aiki bai faɗa ba. To tunda ma'aiki bai faɗa ba, me yasa za a ce hadisi? Me yasa za a gina akida a kai? Dan kawai dan kai abin yayi maka, ya zo daidai da son ra'ayinka. In wannan maganar babu, tukunna ka ce mana ɗan bida'a. Amma muddin in akwai shi, zan gaya maka inda yake a cikin Majmu'ul Fatawa, a babin da yake a cikin tambayar da aka yi masa da amsan da ya bayar, cewa yayi ضعفه أبو القاسم التيمي وغيره من الحفاظ هذا اللفظ مرفوعا. ضعف أبو كجي لفظ dan ko in kana da wayarka ko akwai shi a cikin wayarka a yanzu nan ka sa zai kawo maka. Da'afa Abul Qasim Attai Abu Ismail At-Taimi hadha al-lafza marfu'an wa ghayruhu, sai ya ce wa ma yanzilu ma'anahu sahih wa ana uqirru bihi wa kad yakunu al-ma'na sahihan wa in kana al-lafzu nafsuhu laysa bima'suri. Zaka bi shi akan wannan? Akan akida za ku yi istidlali da hadisi maudu'i. Shi Ibn Taymiyyah da kansa yake faɗa a cikin, yace fa wa qad rawahu, haƙiƙa ya rawaice shi waye? Ibnul Jauzi. A aina? Fil mawdu'at, a cikin hadisai ƙarairayi mawdu'ai da Ibnul Jauzi ya tattara su.
Allah ya isa.
To waye dan biɗa a cikin nan dan Allah?
Su ne.
Dan Allah ku fa kuke ya kamata ku bada amsa. Ku yi wa Allah, ku yi wa Annabi, ku yi wa Qur'ani, ku bada amsa. A cikin mutane biyu, masu yin aiki da hadisi da'ifi a min babi fada'ilil a'mal da masu yin aiki da hadisi maudu'i a min babil i'tiqadat, su waye yan biɗa? Ku ya kamata ku ba mu amsa, domin mu ba za mu so kanmu mu ba da amsa ba. Ku ya kamata ku ba.
Shehin adalci, la ilaha illallah, ka musu adalci wallahi. Ƙwarai kuwa.
To yan uwa, batun ahlus sunna har yanzu ba mu shigo cikin ta ba, da Allah ya mana haƙuri, gobe insha Allah za mu shigo cikin ahlus sunna insha Allah, kuma jibi za mu gaya muku akidun yan izala a cikin littattafansu don ku gane su su waye. Domin mutum baka san shi ba, ka bi shi ya kai ka wuta, to kai ka yaudari kanka. Don haka za mu gaya wa muku menene akidar su, a ina za a samu wa'annan akidun, kuma waye shugaban wannan akidar, za mu gaya muku su. Kuma kada mu yanke musu hukunci, mu bar su, su ya kamata su yi hukuncin kansu da kansu. Ba za mu ce musu komai ba, ga abin da kun faɗa, ga abin da kun faɗa, ga abin da kun faɗa, meye hukuncin wa'annan abubuwan kawai. Ku ya kamata ku ba da amsa.
Domin ba za mu so kanmu, ba za mu so zuciya mu faɗa hukuncin da ya kamata a kan wannan matsalolinku ku ce mun zage ku ko kuma mun yi ƙage a gare ku da sauransu. Iya abin da muke so, za mu gaya muku maganganunku, za mu kawo muku maganganun da kuka faɗa da lafazinsa da kuma littattafan da kuka faɗa da kuma ainihin abubuwan da kuka faɗa, za mu fassara. Za mu bar hukuncin a hannunku. Don Allah, don Allah, don Allah, ku fito ku fassara wa mabiya me kuke nufi da wayannan maganganu, me kuke nufi. Muna so mu bambanta tsakanin musulunci da kafirci.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Shin musulunci ne ko ba musulunci ba? In musulunci ne, ku fito ku gaya musu. Ba kun ce ku malamai ba ne? Ba malaman musulunci kuka ce ba? Ba kuma musuluncin kuke koyarwa ba? Kun damu mutane a cikin social media, a nan ka gansu, a can ka gansu, muna wa'azi kaza, muna taron wa'azi kaza. Me kuke koyar musu? Wayannan tofa wa ya rubuta su? Za mu gaya muku su, don Allah ku gaya musu, duk ɗacinsa ku gaya musu. Sabida me? Sabida za ku sauke nauyi ne a kanku. A hakan in sun so su bi ku, ba hassada muke muku ba. A hakan in an bayyana, in sun so mabiyan su bi ku, amma dai kun saukar da hakkin kanku. Ko a babu ko ma ƙarancin adalci ku yi shine gaskiya akan wa'annan abubuwan. Ba za mu bi Ibnu Taymiyya ba, ba za mu bi Ibnu Qayyim al-Jawziya ba. Iya fa adalcin da ya kamata ku yi ga musulunci, ga tauhidi. Hakan ma ba za a samu ba in uwa. Su mabiyan nake faɗa, hakan ma dan Allah ba za a samu ba. Kuma an yi hakan sai a ce an zage su, an zage su. Su da suka yi hakan ba su zagi musulunci ba. To shin waye yi zage a nan?
Su.
Tambaya muke.
Su.
To don Allah a yi mana adalci ga musulunci, don musuluncin mun tambaye ku abubuwan da za mu kawo su, don Allah ku yi adalci, ku fassara wa mabiyanku. In ba ku yi hakan ba, za a tambaye ku rana gobe kiyama. Domin ƙur'anin nan fa da muke koyar da shi da hadisan nan da muke koyar da su, wallahi suna da hakki a kanmu, za a tambaye mu a kansu. Allah ya saukar ga ma'aiki cewa wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Za a tambaye ku, har su annabawan, har su manzannin, da ku da kuka bi su gaba ɗaya sai an tambaye ku. Fala nas'alanna alladhina ursila ilayhi wala nas'alanna al-mursalin fala naqussanna alaihim bi'ilmin wama kunna ghaibin wal waznu yawma idhin al-haqq fawarabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Za a tambaye ku in har da gaske sunna ce kuke koyar musu.
A ƙwarai kuwa.
In ba ku sani ba, zan dawo muku da maganganunku, maganganun malamanku, akidar da aka ajiye ku a kai, zan bayyana muku. Don Allah ku bayyana wa mabiyanku. In kuma ba gaskiya ba ne, ku ce ba gaskiya ba ne. Ku tabbatar da tauhidi, ku tabbatar da sunnar, akan ku bar wani da bai kai ya kawo ba ya ɓata mana addini da sunar sunna da jama'a.
Ƙwarai kuwa.
To Allah ya sa mu dace. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi.
An saurari babban malamin addinin Musuluncin nan, wato Sheikh Dr. Shatima Almiskin, a yayin da ya fito ya bayyana wa duniya yacce manyan malaman Wahabiyya suke kafa hujja da hadisin ƙarya, hadisi maudu'i, don su cimma wata manufa tasu.
Inda kuma a wani ɓangare idan an kafa hujja da hadisi da'ifi, tunda hujjar da za a kawo ba ta daidai da ra'ayinsu ba, sai su ce wannan hadisin da'ifi ne, ba su yadda da shi ba, a kawo hadisi asalin asalin mai inganci sosai. Wanda kuma hadisi da'ifi kowa ya san ya an malamai sun halatta a yi amfani da hadisi da'ifi. Jamhurin malamai sun yi ittifaki akan ya halatta a yi amfani da hadisi da'ifi wajen kafa wajen ɓangaren falala. Yana da kyau a hadisi da'ifi, tunda hadisi da'ifi ba yana nufin ƙarya ba ne, hadisin ƙarya ba ne ba. Hadisi ne tabbas na gaske, amma yana da rauni. A cikin marawaita hadisin akwai wanda yake da rauni a ciki, wanda su kuma gashi daga bisani suna kafa hujja ma da hadisin na ƙarya gaba ɗaya babu shi, ƙirƙirarsa aka yi, ƙarya ne, wato hadisi maudu'i. Allah ya nuna mana gaskiya ya tabbatar da mu akan gaskiya. A kasance gaba da kasancewa a tashar Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai daban-daban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.